La'akari da wasu tarin bayanan da suka ce sun tattara daga ranar faruwar juyin mulkin kawo wannan lokaci, ya sa ƙungiyoyin fafutukar Nijar zargin tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou a sahun waɗanda ke da alhakin kifar da shugaba Muhammad Bazoum. Kamar yadda shugaban ƙungiyar Tournons La Page Maikoul Zodi ya yi mana ƙarin bayani.
Muna gani kaman biri yana so ya kama da mutum, in an diba shi ne yake sa Bazoum ya yi, shi ne ya kama komi, gwamnati, sojawa, kowa nashi ne, shi yake hwadi a shi. To yanzu a zo a yi juyin mulki a ce ba hannun shi.
Wasu bayanan na daban na ƙara ƙarfafa wa 'yan ƙasar Nijar ƙwarin gwiwa a zargin da suke yi wa shugaba Isuhu da yin burus da abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasa. Tsohon shugaban ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa Biyo Abdurrahman ya gano abubuwa da dama.
Harkar kudeta an yi a wasu ƙasashe ma ya fito ya yi kirarin bai amince ba da haka. Kenan a yau aka zo aka yi juyin mulki a ƙasar mu ta Nijar. A ganin mu a cikin kusancin da yake da dukkan mutanen da ake gani cikin tafiyan nan da rishin maganar shi, kuma a nan 'yan ƙasa sun lura da shi ba a dame yake ba, a kare ma yake cikin wuri mai kyau da iko wanda suke kare shugaban ƙasa su suke kare shi. Mu ba mu da matsala ma da sojoji inda mun san mulki ne aka yi na juyin mulki na sakewa, amma juyin mulki tsakaninmu mu hudda dan a hudda wani a sa wani shine muka ce wannan abin ana wasa da hankalinmu, a daina.
Sai dai tsohon ɗan majalisar dokokin ƙasa na jam'iyyar PNDS Tarayya Abdulmuni Gusman na ɗaukan abin a matsayin shaci faɗi.
Muhammadu Isufu ba zai yi makansa kudita ba, don saboda jam'iyyar shi wadda ya girka, wadda ya yi wahala shekaru da shekaru yana bauta mata har ta kai ga iko, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ita ta bashi iko. Akwai hadda ɗan shi na cikin shi, shi ma yanzu haka yana tsare kamar yadda an tsare shugaban ƙasa. Don haka mutane su bar sauraren wannan ƙungiyoyi na tadda tarzoma. Kuma ina kira ga wannan sozawan da sun ka aikata wannan kuditakin. Al'amarin ƙasa ga da alhakin da duk ya sarkawa ga shugaban ƙasa yana bisa ga wuyansu. Su ɗauki mataki tun yanzu a hidda wannan 'yan tasha daga cikin al'amarin ta hidda ƙasa. Ba su za su yi mulki ba, ba aikin su ba ne. Ƙasa ba a wasa da ita.
Tournons La Page ta ce ta samu wasu bayanan da ke nunin shugaba Isuhu na da niyyar zuwa Abuja don ganawa da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Mafari kenan shugabanninta suka ƙudiri aniyar hana wannan tafiya.
Abin guda zan faɗa muku. Misali, a tambaya yanzu sojawa su saki Bazoum suke ya hita ya yi yawo cinya mai, babu wanda zai ke mishi wani abu sai godiya. Amma Muhammadu Yusufu a sake shi a ce mishi tashi ka ka yawo, bai iya yawo tun dai ya raba Kano 'yan ƙasar Nijar. Ya sa wani irin milkin kama karya cikin Nijar, ya kuma ɗauki arzikin namu ya sa cikin aljihun shi da iyalin shi, kuma bayan wannan yana da alaka da annasaru suna nan suna kwashe arzikinmu suna tahiyar su. Don shi ne a ganin namu ba wani da ya kamata a kama bayan Muhammadu Isu. Yana nan yana kokowa, yana so ya cikin kasa. Ya so ce gudu tun da ya gani abin ya kubce mishi.
A wani labarin da ke da nasaba da yanayin siyasar Nijar, majalisar sojoji ta CNSP ta umarci jakadan ƙasar da ke Cote d'Ivoire ya dawo gida, sakamakon kalaman da shugaba Alassane Ouattara ya furta a washe garin taron ƙungiyar yawo da ke jaddada aniyar amfani da ƙarfin soja don mayar da Mohamed Bazoum kan mukaminsa. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar. Wani saƙon da ya kafa a shafinsa na X, tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya fara da bayyana abin da ya kira damuwarsa game da babban rikicin da Nijar ta tsinci kanta. Saboda haka ya jaddada cewa tantaunawa ce kaɗai za ta ba da damar buɗe hanyar gaggauta maido da cikakkiyar demokradiyya. Kuma amfani da ƙarfin sojan ƙetare wani abu ne da zai haddasa asarar ɗumbin rayukan mutane da ɓannata dukiyoyi masu tarin yawa, lamarin da ka iya zama tushen ɓarkewar tashin hankali mai ɗorewa. Irin wannan mataki babu inda ya taɓa haifar da alheri ga al'umma, in ji shi. Shugaban ƙungiyar Rodad mai kula da kare hakkin ɗan adam Lawan Sallau Tsayabu ta SA ya yaba da matsayin na tsohon shugaban ƙasa.
Mu a matsayinmu na masu kare ɗan adam ba mu son tashin hankali, don saboda in an yi tashin hankali kenan walwala ta jama'a da incinsu da darajarsu duka zubewa za su yi shoɗe. Ta yadda ake shi ne a yi komi cikin lumana a warware, don saboda rikici bai gyara komi. Mun gode ma Alhaji Muhammadu Isu wannan magana da yi ta lattijo, ta wanda ya san ciwon 'yan ƙasa.
A ci gaban sakonsa na kafar X, shugaba Issoufou Mahamadou ya ƙara da cewa amfani da ƙarfin soja mataki ne da ya zarce a kira shi kuskure, sai dai a saka shi a sahun laifuka. Saboda haka ya ce yana fatan shugabannin ƙasashen sai da yawo za su yi aiki da dattakonsu don kaucewa aikata irin wannan laifi. Kiran na tsohon shugaban ƙasa ya matuƙar ɗauki hankulan jama'a, musamman masu amfani da kafafen sada zumunta. Tsohon ɗan majalisar dokokin ƙasa na jam'iyyar PNDS Tarayya Abdulmuni Gusman na daga cikin masu jinjina masa saboda wannan yunkuri na neman kashe wutar rikici a cewar sa.
Shi Bazoum da kansa ya san da idan wannan ta faru, babu wani tabbacin cewa zai hita da rayuwar shi da shi da iyalinsa. Shi kuma Muhammadu Yusufu shugaba ne wanda ya yi imani da cewa in babu ƙasa babu komai, duk babu abin da za a yi. Da haka mai kamanar Bazoum shine wanda ke nema a warware wannan matsalan ba tare da an harba barushe ba.
Wannan shine karo na biyu da tsohon shugaban Nijar Issoufou Mahamadou ke bayyana matsayinsa a game da abubuwan da ke wakana a ƙasar bayan da soja suka ba da sanarwar juyin mulki. A saƙon farko da ya kafa a shafinsa na X a ranar 30 ga watan Yuli, ya sanar cewa ya shiga yunkurin samar da hanyoyin warware kullin da ya sarƙe cikin ruwan sanyi, ta yadda za a saki shugaba Muhammad Bazoum a kuma mayar da shi kan kujerarsa. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce wasu kalaman yaƙi da farfaganda da kafofin yaɗa labaran Rasha ke yi na iya zama wata hanyar rura wutar kisan ƙare dangi. Eric Meus, wanda ya jagoranci tawagar, ya shaida wa hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya cewa har yanzu suna kan ci gaba da gudanar da binciken su.
The UN team documented attacks on a hospital, shops,
Wakiliyar BBC ta ce tawagar ta tattara bayanai kan hare-haren da aka kai wani asibiti da shaguna da gidan cin abinci da kuma tashan jirgin ƙasa. Duk wannan dai kayayyakin more rayuwa ne na farar hula wanda a ƙarƙashin dokar ƙasa da ƙasa bai kamata a kai musu hari ba. Dangane da tsarin Moscow na korar yaran Ukraine zuwa Rasha da kuma yankunan da aka mamaye, Mr. Meus ya yi nadama cewa ya ba da ƙarin haske dangane da yanayin lamarin ba da kuma irin rukunan yaran da ake kora. Masu shigar da kara a Ukraine sun tuhumi wasu sojojin Rasha biyu bisa zargin yi wa wasu mata 'yan Ukraine fyaɗe a wani gari da ke kusa da Kiev a makonnin farko na mamayar da Rasha ta yi. An ɓoye sunayen waɗanda ake tuhuma, amma masu bincike sun ce a watan Maris ɗin shekarar da ta gabata ne suka shiga wani gida inda suka yi wa wata mata fyaɗe a gaban mijinta. Masu gabatar da ƙara na duba jimillar laifuka 235 na fyaɗe tun farkon yaƙin. Ana samun fargaba da rudani yayin da Armeniyawa da ke yankin Nagorno-Karabakh ke gudun hijira bayan ƙwace yankin da Azerbaijan ta yi. An ba da rahoton cewa hanyoyin da suka fito daga babban birnin yankin Stepanakert zuwa kan iyakan Armenia na cike da cunkoson ababen hawa. Gwamnatin Armenia dai ta ce kusan mutane 5,000 ne suka tsallaka kan iyakar ƙasan a cikin fargaban tsanantawa da kuma wariyar ƙabilanci.
We saw yesterday the first trickle coming out about
Wakilin BBC ya ce yayin da da safe jiya mun ga 'yan tsirarin mutanen da suka gudu daga yankin ba su wuce goma sha wani abu ba, ya zuwa yanzu da kuma zuwa yamma sun kai kusan 600, amma da yau da safe mutanen da suka ketaro sun kai 3,000. Ko kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata 'yar majalisar gudanarwa ta ƙungiyar marubuta Amurka ta shaida wa BBC cewa yarjejeniyar da aka kulla na kawo ƙarshen yajin aiki da ya gurgunta masana'antar fina-finai da talabijin na Amurka yarjejeniya ce ingantacciya. Liz Alpher, marubuciya ko producer a Hollywood, ta ce babban nasara ce da aka samu aka tabbatar da ƙarin kuɗi da ake biyan su tare da samun ƙarin kariya kan amfani da ƙirƙirar basira ta AI a masana'antar nan gaba.
Hollywood insiders predict it could be January before production resumes.
Wakiliyar BBC ta ce majiyoyi daga cikin masana'antar Hollywood sun ce zai ɗauki lokaci kafin shirye-shiryen talabijin su fara gudana. Wani ma'aikacin shirin Law and Order ya ce akwai shirin fara gudanar da shirin kafin ƙasa ƙarshen shekara. Ƙungiyar dai ta ce sai an sake zama kafin a tabbatar da yarjejeniya, amma zuwa yanzu bata janye yajin aikin ba. Saudiya ta yanke shawarar sauya yadda hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya IAEA ke sa ido kan ayyukanta na nukiliya a daidai lokacin da take bunƙasa shirin nata. Ministan makamashi a Saudiya Yarima Abdulaziz bin Salman ya shaida wa taron shekara-shekara na hukumar ta IAEA cewa masarautar za ta sauya ƙa'idojin da ake amfani da su wurin sa ido kan shirin. Hukumar IAEA ta yi shekaru da dama tana kira da a yi wannan sauye-sauyen. Har yanzu dai Saudiya bata gina wurin sarrafa makamashin.